Tunda na aure shi na fuskanci cewa bai san darajar mace ba, bai san hakkin ɗan adam ba.
Shekaran ku nawa da yin aure da shi kenan, ko kuma in ce 'ya'yan ku nawa da shi?
Duka kwana na 26 a gidan shi.
Kenan baki cika cikakkiyar wata ɗaya a cikin gidan mijinki ba kenan?
Eh, ban yi wata ba, amma tun kwana 3 da auren shi na fara da na sani, saboda yanayin zaluncin shi da yanda na lura yana yin ma ita wacce na tadda a cikin gidan.
Kamar zalunci kamar wani iri?
Gaba ɗaya ba mu da yanci. Tunda na je na same ta na ga yadda take mishi, na san cewa lallai bai san haƙƙin ɗan adam ba. In dawowa ya sai ta tafi da gudu ta je ta tsuguna a gaban shi ta ce sani da zuwa, an dawo lafiya, ya aiki? To sai ya ga dama zai amsa so ɗaya ya ce lafiya. Daga nan shi kenan, ba walwala ba fara'a. Tunda na shigo gidan ban ƙara ganin dariyan shi ba.
To ke ba kya ganin haka a matsayin wani yanayi na girmamawa ne yasa take haka?
Eh, da na yi tunanin hakan, amma da tafiya ta tafiya sai na lura da cewa abin zalunci ne. Saboda ko fita zai yi ba zai ce mana ya tafi ba, sai dai muna gadin shi, in zai tafi sai mu zo mu bi shi da gudu muna a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. To sai ya ga dama zai amsa zai fita. Amma duk ranar da ko kina bayi ne ya zo zai fita, bai san kina bayi ba, har ya fita ya rufe gida bai ganki kin biyo shi kin mai wannan addu'an ba, sai ya dawo. To da ya dawo dama in kina tsaye ne zai wanka miki mari, shine magana.
To ke a iya kwana 27 da kike aure a cikin gidan, da me da me kika fuskanta a naki ɓangaren da ya tunzura ki har kike so ki nemi saki?
Gaskiya abin da ya tunzura na, a sani na cewa mai gida in ya siyo kayan abinci daman zai ba ma mata ne su su dinga dafawa. Gaskiya saboda ya siyo kayan abinci ya sa shi a ɗaki, shinkafa sai dai ya auno ya zubo, kuma in ya bayar yana yi yana faɗan wai in ya ragu a aje mai kayan shi. Sannan man gyaɗa da ya siyo sai ya zauna ya samu santana ya ƙuƙƙulla shi a leda. Ni ban taɓa ganin haka ba. Bai fi ɗaurin ɗari ɗari ba ko 50 ya ajiye. Kullum in zaki girki sai ki je ki tsuguna gwiwa bibbiyu ki ce a baki man gyaɗa, sai ya ɗauko man gyaɗan ya miƙo miki, ki sa hannu biyu ki karɓa kina kin gode ala amfana. To idan ya bayar ɗin kuma ko a haka ko a fuskan shi ba za ki ga ma fara'an shi ba. A haka ɗin in ya bakin zai kama hanya ya tafi.
Ma'ana da wannan yanayi kika zo kika
Na zo na tadda a haka ɗaya suke.
Ke ma sai ya
A haka suke. Kuma in ya ba da cefanen nan so ɗaya ba zai ƙara bayarwa ba sai gobe. In ya ishe mu mun yi mai ci uku to ya rage namu, in bai isa ba muka yi ci biyu to mu muka sani, babu ruwan shi da wannan.
Idan kun dafa abincin ya dawo gida yana ci?
Wata rana yana ci, wata rana kuma zai siyo indomin shi ne da kwai ya zauna ya ci a gabanmu. Wata rana kuma zai siyo naman kazan shi ne ya zauna yana ci ya dora akan abincin in ya ga daman zai ci abinci.
Da safe me kuke karyawa da shi?
Dumame, duk abin da muka dafa shi za mu dumama mu ci.
To kamar idan ya siyo kazan, a al'adar Bahaushe nakan ga idan ya siyo kaza zai kawo iyali a zauna a ci ana wasa ana dariya. Idan ya siyo kazan zai zo ya kawo muku ne ku zauna ku ci tare, ya sa a kan abinci ku zauna dukan ku biyu, ko kuma a'a ke da shi za ku zauna ku ci abincin ku ya?
In ya dawo daga nesa ma ba wacce ta isa ta je kusa da shi. Daga nesa zai ajiye mu kuma muna zaune a gefe kamar maguna mun tsutsuguna saboda tsoron da muke ji.
To na'am, a wannan abubuwan da ke faɗa dai ya danganci alama dai na ciyarwa kenan.
Eh.
Banda maganar ciyarwa akwai na musgunawa ne, duka da sauransu?
Eh, idan ya dawo daman na farko musgunawa na farko da na fara fuskanta. Ba mu isa mu kwanta bacci bai dawo gidan ba, kuma dawowan shi gida sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 zai dawo. Ranar farko da ban sani ba na yi bacci bai dawo ba, yana shigowa ya ɗebo ruwan sanyi ya watsa min, na tashi a firgice, wai shi ba a bacci sai ya dawo. To ni ban sani ba, na ga ba ni ce na girki ba, sai na je na kwanta. To ashe dukanmu ba za mu yi bacci ba sai ya dawo. In ya dawo za mu je duk gaban shi mu tsugunna, yana ciye-ciyen shi muna kallon shi. Sai ya gama tukunna wajen ƙarfe 2 na dare sannan zai ce a je a kwanta. Ba ma samun isasshen bacci a gidan, kuma ko da rana ya shigo ya tadda muna bacci zai kama zagin mu ne, wai ya fita yana nemo mana mu kuma mun yi bacci, wai katilan makatulan kattun banza kattun wofi. Yana fita yana nemo mana muna ci, yana ciyar da mu, wai wani namiji ne zai zauna yana ciyar da matan shi sau biyu a rana sai shi, amma ba ma gani mu zauna muna bacci bai dawo gida ba. To tun hakan da na gani ni dai tashin hankali tun a lokacin, kuma bai fara'a a gida ko magana.
Ko abu muke so muna tsoron mu tambaye shi.
To, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yi haƙuri, za a ga a yanayin sai a hankali saboda ana zafi a nan Abuja kuma ana fama da zufa sosai. Akwai abin da yake yawan ci min tuwo a ƙwarya, sannan mata da dama suna kawo mana ƙorafi dangane da abin da ya shafi zamantakewa na aure. So da dama akan samu problems irin wa'innan wanda za ka ga galibi mata suna cikin wani irin yanayi da kuma halin ha'ula'i, musamman yadda rayuwa ta yi tsada yanzu. Zan yi amfani da wannan dama domin amayar da abin da ya daɗe yana damuna, musamman haɗuwa da na yi da wannan jawabi na wannan baiwar Allah, ko in ce a wata jarida ko ta dimokuraɗiyya ce ko ta menene, saboda wannan jawaban yarinyar nan ya tada min da hankali har ma na sa ma matana tana ji tana mamaki. To, na ga ya dace kamar yadda na saba fitowa a faɗakar ta irin wa'innan hanyoyi, haƙƙi ne akan mu duk abin da muka ga cewa zai amfani al'ummar musulmi, sannan kuma zai sa a samu maslaha da gyara cikin al'umma. Fito mai faɗakar domin saƙonni ya isa inda ya kamata, domin a liman wato ainihin ya zama na cewa wa'azi ne ga wanda yake liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Lamari na abin da ya shafi zamantakewa na aure, na farko galibi mutanenmu na Hausawa mun jahilci abin da ya shafi zamantakewa na aure. Da yawa galiban ba ma ɗaukan aure a matsayin ibada. Sannan galibi malamai suna mayar da hankali kan mata su yi ma mazaje biyayya, har ya sa mazan suka manta da cewa matan suna da haƙƙoƙi a kansu. Wannan yana daga cikin abin da ya taka rawan gani wajen taɓarɓarar da haƙƙoƙi na auratayya. Kamar yadda za ka ga cewa da yawa malamai in ana wa'azi sai a riƙa cewa iyaye yara kuma iyayenku biyayya, har ya sa iyayen suka shagala cewa 'ya'yan ba su da haƙƙi a kansu. To irin waɗannan matsaloli ne ke haifuwa wanda har yake haifar da masu ra'ayi irin ta ƙyamatan auratayya. So da dama rashin mu'amala mai kyau da rashin mayar da hankali wajen kulawa da mata a harkar auratayya ya sa aka sami 'yan gwagwarmayoyi da yawa masu adawa da aure da tunanin cewa aure bautarwa ne ba bauta ba. Da dama wasu sun daina ra'ayin aure da son yin aure, har wata ma daga cikin arewa ta taɓa yin wata magana wanda na ga laifinta. Daga baya da na yi bincike na yi dogon nazari sai na ga cewa tana da dalilinta ita ma, da take cewa marriage is not an achievement, aure ba ci gaba ba ne. To ta wani fanni a ce irin wa'innan fannoni ta abin da ya shafi namiji, a ce irin wa'innan labaran da matan nan take bayarwa game da abin da ya shafi mijinta, ko shakka babu in dai irin wannan aure ne ba ci gaba ba ne. Saboda idan mace ta yi aure tana tasowa daga wani mataki ƙasƙantacce zuwa mataki mai daraja, shine aure. Ana so mace in ta yi aure ta canza, ta san cewa ta ci gaba, ba wai ta yi aure ta ga ta ci baya ba. So da dama ya sa wasu suke ƙyamatan aure, hakan ya haifar da lesbianism da kuma zinace-zinace, wanda ya sa mata da dama sun koma harkan wasan Hausa da sauransu, wanda yanzu suke ƙyamata auren su, suna ganin cewa in suka yi aure za su koma ƙarƙashin wanne ya riƙa juya su kamar waina. Alhali rashin sa'an asalin wa'inda suka san darajar abin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yana cewa khairukum khairukum li ahli. Wato mafi alherin ku shine wanda yake mai alheri ga ahalinsa. Annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku alheri dangane da ahali. Hatta abin da ya shafi mu'amala na auratayya, da ka dubi rayuwar manzon Allah za ka gane cewa mun samu matsaloli da yawa akan abin da ya shafi auratayya a yau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukar ma Alƙur'ani. Za mu ga cewa hatta abin da ya shafi mace ta yi laifi ana ɗaukan matakai uku wajen hukunta. Na farko, Ƙur'ani ya ce a ƙorace musu wajen a musu wa'azi, idan bata ji ba a ƙaurace mata wajen kwanciya. Na uku, a yi musu bulala wanda ba mai raunatarwa ba. Amma duk ta ayan nan ta sauka, kai ka taɓa ji an ce manzon Allah ya daki matansa? Bai taɓa duka ba. Saboda me bai taɓa duka ba manzon Allah? Saboda kasancewan duka baya daga cikin ɗabi'u wanda suke masu kyau tsakanin mace da namiji. Har annabi yana faɗi hadisi ke cewa ɗayan ku zai daki matarsa da rana kuma da daddare ya neme ta ya kwanta da ita. Annabi ya ce ina abin kunyan da ya kai irin wannan. Shi yasa za mu ga cikin Kur'ani, saboda darajar da Allah ya ba mace, a koda yaushe in Kur'ani yana magana da salo irin ta mace, zaka ji yana kawo salo masu ban mamaki don ya nuna maka mata suna daraja. Babu addinin da ya daraja mace irin addinin Musulunci. Da haka duk wanda kaga yana wulaƙanta mace, wulakantacce ne, hasararre ne. Ba mai girmama mace da wato ainihin ɗaukan sha'aninta da muhimmanci sai mutumin da ya san ƙimar ɗan adamtaka, sai mutumin da yake da daraja. Shi yasa idan muka koma cikin Qur'ani ko abin da ya tashi ya shafi abin da ya shafi saki tsakanin mace da miji, Allah ya ce idan kun saki mata, Allah ya ce wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Kaga a nan gidanka ne, amma sai Allah ya ce gidansu ne, saboda an ce idan ba mata ba gida. To amma a nan gidanka kai ka gina, amma tare da haka Allah ya ce wala tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da mata daga gidajensu. Sannan da muka koma cikin isar Annabi Musa mahaifiyarsa da Annabi Isa da mahaifiyarsa, za mu ga irin salon da Allah yake magana da mace. Misali, bari mu ɗauki kisar Annabi Isa da mahaifiyar cikin Suratul Maryam. Lokacin da Allah Nana Maryam ta ɗauki cikin Annabi Isa, tana jin takaici, tana kiya ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. A daidai wannan lokaci Allah sai ce fanadaha min tahtiha. Kalmar da ya fara amfani da shi shine Allah tahzani qad ja'ala rabbiki tahtaki thariya, karki bakin ciki. Kaga a nan Allah ya maimaita kalmar, ya faɗi kalmar bakin ciki akan mace, kar ka sa mace a damuwa. Idan ka koma cikin Suratul Taha dangane da abin da ya shafi Annabi Musa shi kuma da mahaifiyarsa, da ya tashi magana akan mahaifiyar, da Allah ya tashi yake cewa id auhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi tabuti faqudhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwullah wa aduwwullah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini, har dai zuwa dai ƙarshe, wa litusna ala aini faraja'naka ila ummika kai taqarru ainuha wala tahzan. In ban manta ba, na ga aya haka take, kai taqarru ainuha wala tahzan, dan idanta ya sanyin, yaranta ya sanyi, kar ta yi bakin ciki. Me yasa da ya tashi magana akan annabi mahaifiyar Annabi Musa ma ya fa sake maimaita kalmar bakin ciki, kar ta yi bakin ciki? Saboda bakin ciki yana lalata rayuwar mace, ya shi ke sa mace ta susuce. Zaka maza da yawa suna zaluntar matansu, ba su san darajar mata ba, suke wulaƙanta su, bayan su matan nan Allah ya yi su ne daga karan kawunanmu a matsayin su zama mana nasuwa. To ya za a yi namiji ya riƙa wulaƙanta mace, yana cin zalunta, ci da sha, wani ma yana hasara, yana ganin hasaran ya ɗinka matarsa tufa, yana ganin hasaran matansa ta ci mai kyau. Ita ya fi cancanta ta ci mai kyau, jikinta ya luwai-luwai, ta yi kyau, ta yi fes sama da kai, saboda ai mace kaman katifa ne. Za ka so ka bar katifanka da ƙura da komai ka zo kwanta kai, ba za ka ji daɗi ba. Amma in ka gyara, ka siyo matashi mai kyau, ka shimfiɗa abin da ya shafi zanin gado mai kyau, to daga nan ne sai in ka kwanta za ka ji daɗi. To ita ma mace haka take, idan ka gyara ta to sai ka ji daɗin mu'amala da ita. To amma sai ka samu galiban da yawa sai ka samu mutane in sun auri mace a waje ne ake soyayya, da an shigo ciki sai ka samu an zama kaman mage da ɓera, ana gaba da juna, ana kuma cin zarafin juna, ana cin mutuncin juna saboda rashin sanin darajar mace. Kana ganin ƙyashin ka taimaki matarka, musamman maza masu zuwa su hira. Hira ba fa zuwa ka je bayan isha ka fita waje ba tare da dalili na shari'a. Malamai sun ce makaruhi ne, ba a san haka. Da sallar isha yayi ka zo gida ka zauna tare da matanka. Ka duba yadda manzo Allah yake rayuwa da matansa, suna na Aisha, na Khadija, ka duba yadda yake kyautata musu da sauransu wasa. Wani ma rabon da ya wasa da matar shi ma ya manta. Wani ma rabon da ya faɗin matarsa "I love you" ya manta. Duka wannan fa yana daga cikin gidadanci da malam Bahaushe ya jefa kansa. Wai aure yana tunanin kawai shine wai ka ringa murtuke fuska, kana mayar da kanka kamar wani zaki, wai kar a rena ka. Su fa mata fa da Allah ma ya tashi kiran mace ya ce wa sahibatihi, da ya tashi sai yake cewa mace wa sahibatihi na ko bani ne, ina ga ayan ban manta ba. Wa sahibati, sai kira mace da kalmar sahiba. Me sahiba? Abokiyar zama. To ya za a ce abokiyar zaman ka kana murtuke ta, kana wani abubuwa makamantan irin wannan? Haka jama'a mu kiyaye, mata da dama suna haƙuri a gidajen mazajensu. Yana daga cikin dalilin da ya sa mata da yawa suke shiga harkan fasadi kala-kala. Wasu ma da aurensu za su riƙa zuwa suna zinace-zinace saboda ba sa samun abubuwa masu kyau a wajajen mazajensu, ba wai don ba su da shi ba, sai don saboda mugun hali da rashin sanin ƙimar mace da kuma rashin karanta menene ma zaman auren ma tukunna. To a wannan taƙaice yana daga cikin nasihan da ke so in tura, ba na so wannan sako ya tsayi. Dan haka jama'a mu kiyaye, haƙƙi ne. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Matarka kiwo ne aka baki, ke ma mijinki kiwo aka bashi.
Da haka malamai a dage da yi ma maza wa'azi su gyara tsakanin alaƙarsu tsakaninsu da wa, tsakaninsu da matayensu, saboda Allah zai tambaya ranar kiyama dangane da wannan haƙƙi. Zama a yi haƙuri, wannan shine saƙon a taƙaice. Allah ya mana tawfiki ya datar da mu. Mata kuma ku ci gaba da haƙuri tsakaninku da mazajen ku. Jarabawa ne, Allah yakan jarabci mace da namiji, namiji ma Allah yakan jarabce shi da matar banza, kamar yadda Allah ya jarabci Annabi Nuhu da Annabi Lutu da matayen banza. Mace Allah yana iya jarabtar da mijin banza kamar yadda Allah ya jarabci Nana Asiya da Fir'auna. Duk wanda ya yi haƙuri, kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi, dukkan wanda ya yi haƙuri, duk macen da ta yi haƙuri da cutarwar mijinta za ta samu lada kamar irin ladan da Allah ya ba ma Nana Asiya lokacin da ta yi haƙuri da cutarwar Fir'auna. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi.